أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami a koda yaushe, fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda yake da karamci, wanda cikin karamcinsa ne da alkhairansa ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aiki da hankali. Shirin da yake magana ko yake kwaɗaitarwa da mu yi aiki da hankularmu, saboda aiki da hankula shine abin da yake taimakar bawa ya tsira a duniya, ya tsira a lahira. Aiki da hankali shine abin da zai tsirar da bawa nadama a gidan duniya da kuma nadama a gidan lahira. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala babbar baiwar da ya wa ɗan adam ya bambanta shi da dabba shine Allah subhanahu wa ta'ala da sauran abin halitta ma Allah subhanahu wa ta'ala ya mayyaze shi da hankali. To bisa al'adar shirin, kamar yadda kuka sani, muna tafiya ne zuwa ga abin da yake cikin alƙur'aninmu, saboda mu leƙo shi, mu hango, mu ɗauko, sai mu aiki da hankulanmu, ma'ana domin mu fahimci me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne da masu hankali. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa afala yatadabbaruna alquran. Tadabbur a cikin alqur'ani shine hanyar da mutum zai samu riba da bonus wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara a cikin alqur'ani, kuma da shi ne mutum zai tsira daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala ya rayuwa a duniya lafiya. A yau insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin aya ta 79 cikin Suratul Nisa, kuma mu zurfafa tunani, mu aiki da hankulanmu domin mu gano me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma har da mu. To subhanallah, wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Subhanallah, wannan aya ta isa mutum ya maida ita scale, wanda wannan scale idan ya yi amfani da shi zai zauna lafiya tsakaninsa da mahaliccinsa, zai zauna lafiya tsakaninsa da mutane, zai zauna lafiya tsakanin shi da karan kanshi, tsakanin shi da kanshi ma. Subhanallah. To abinda wannan aya take nufi, Allah subhanahu wata'ala yana cewa abin da ya same ka na daga abu mai kyau, famin Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'a, kuma abin da ya same ka Na daga mummuna, famin nafsik, daga kanka ne, wato daga gare ka. To, me malamai suka ce game da wannan aya? To ma'anar hasana a nan, ma asabaka min hasana, abin da ya same ka na daga hasana, wato hasana tana nufin ni'ima, kowace ni'ima ta same ka daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wasayyi'a abin da ake nufinta kuma mummuna, abin da ake nufi musiba. Dukkanin musibar da ta samu mutum, dukkan sharrin da ya samu mutum, dukkan bala'in da ya samu mutum a duniya da lahira, to daga gare shi ne. Subhanallah, menene ma'ana daga gare shi? Daga zunuban shi, daga zunuban shi. Amma dukkanin alkhairan da zai samu bawa kuma daga wurin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ni'imomi sun haɗa da idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum lafiya, ni'ima ce mai faɗi, mun riga mun san wannan. Haka ilimi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mutum da ilimi, ni'ima ce mai faɗi, mun san wannan. Haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mutum da kyawun sifa, ni'ima ce, mun san wannan. Haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mutum da dukiya, ni'ima ce, mun san wannan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mutum da ‘'ya'ya, ni'ima ce, mun san wannan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mutum da mata, mu ni'ima ce, mun san wannan. Haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mace da miji, ni'ima ce, mun san wannan. Haka idan Allah ya arzuta mutum da soyayyar mutane, ma'ana mutane su riƙa son sa, amma me a dalilin wata nagarta da yake da ita. In kawai just fame ne ya neme shi, haka kawai ko ta dalilin wani barna da yake yi, subhanallah, yake burge mutane da ayyukan sabo, to wannan zai zo kuma zai zama ƙiyayya tsakaninsa da mutane. Wannan zai zo ya zama masa fitina a cikin duniyarsa, zai zama masa fitina a cikin lahira idan ba tuba ba. To dukkan waɗannan ni'imomi daga wurin Allah ne. Haka Allah yake, huwal karim. Idan masu bibiyar shirye-shiryenmu na tashar Markazin Tarbawi, idan suna bibiyar shirin hanyar sanin Allah, idan suka koma ga ma'anar sunan Allah Alkarim, za su ga cewar haka Allah yake. Alkarim ma'ana huwa alladhi yu'ti li ghairi sabab, shine wanda yake bayarwa ba tare da wani ladabi, ba tare da wani sababi ba, ma'ana ba wani dalili, kawai sai ka waye gari ka ganka cikin ni'ima kaca-kaca, subhanallah. Yanzu kamar misali, na ba mu misali saboda mu hango sauran ni'imomin. Kamar misali, yadda Allah subhanahu wata'ala yake yin kyautarsa ba tare da sababi ba, haka kawai sai mutum ya tashi ya ganshi cikin wani alkhairi. Kamar ni'imar da aka haife an, kamar ni'ima ta lafiya wadda aka haifi mutum da ita. Menene sababin ba da ita? Me muka yi wa Allah before? Me muka yi wa Allah before? Me muka yi? Subhanallah. Haka muka tashi muka gan mu da lafiya. Haka aka haife mu subul tas tas da kyan kama, subhanallah. Saboda haka to haka karamcin Allah, haka Allah yake. Mu san Ubangijinmu, haka Allah yake. Duk wani alkhairi da muke ciki daga wurinsa ne. Allah subhanahu wa ta'ala haka yake. Wato in manya ba da ni'ima, ibtida'an, ma'ana kamar haka, mutum a haife shi cikin mai cikin kyan kama, cikin lafiya, a haife shi cikin iyaye waɗanda suke tattalin shi, suke jiran shi, gata ko ta ina ta iyaye ta dangi. Me yayi aka yi masa wannan? Karamci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma ya zama na cewar ni'imar da bawa yake ciki sanadiyar wani ayyuka ne na ƙwarai ko aiki na ƙwarai da yayi, sai ya saka masa da wannan ni'ima kafin ta lahira. Haka Allah yake. Daka duk lokacin da muka ga wani alkhairi ko kuma muka ga wata ni'ima, ni'ima alkhairi, Ni'ima karamci, ni'ima rahma. Haka Allah subhanahu wata'ala yake. Duk lokacin da muka ga irin wannan, to daga Allah ne, daga Allah. Idan mutum ya aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da wata ni'ima, da wani alkhairi, da wata fadala. Haka Allah yake, ko kuma ya bashi ba tare da yayi komai ba. To wannan haka Allah mu yake subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu wa huwa mu'min. Afwan, man amila salihan min dhakarin aw untha, wanda ya aikata wani aiki na ƙwarai daga mace ne ko namiji, ayyuka na ƙwarai, amma ku tsaya ku ji, wa huwa mu'min, alhalin yana mu'mini. Shine sha'ani na imani, yan uwa. Wajibi sai mutum ya san imani, sai ya san ma'anar shi, sai ya tabbatar da cewar abin da ake buƙata mutum ya zama mai imani ya yi su, ma'ana ya cika su wannan sharaɗai. Sharaɗan da ake buƙata mutum sai ya kawo su zai zama mai imani, to ya kawo waɗannan sharaɗai. Haka mutum ya kamata ya binciki kansa, ya tarbiyyantar da kansa, ya ɗora kansa akan haka, ai halin har ya haɗu da Allah subhanahu wataala. Sharaɗin karɓar aiki wanda za ta na dawo mutum a lahira, sai mutum yana da imani. A wannan aya Allah subhanahu wataala ke cewa man amila salihan min dhakarin aw unsa, wanda ya aikata wani aiki daga namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, alhalin yana mumini. To abinda Allah subhanahu wataala zai masa, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah ce zai rayar da shi, zai rayar da shi rayuwa tsarkakakkiya. Wannan magana ta tayyiba, kalma ta tayyiba, wato alkhairai ne daban-daban ƙarƙashinta. Rayuwa ta imani, rayuwa ta nutsuwa, rayuwa ta cin halal, rayuwa ta kwanciyar hankali, amma da sharaɗin bi mutum yana mumini. Saboda haka abin da nake so mu gane a nan shine duk wata ni'ima da muka gani, imman Allah subhanahu wa duka daga wurin Allah ne, imman ya ba mu ne haka kawai, ma'ana ba tare da mun yi komai ba, imman kuma wani alkhairi Allah ya nufe mu muka yi, sai saka mana da wannan ni'ima. To haka Allah subhanahu wata'ala yake. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Duba, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa man ja'a bil hasana, duk wanda ya zo da kyakkyawa, ma'ana yayi wani aiki na ƙwarai, falahu ashru amsalha, yana da lada 10 kwatankwacin wannan abin da yi. Wato ba lada ɗaya za a rubuta mishi ba, a rubuta wannan ladan aikin har so 10. Idan kuma mutum ya zo da sayya'a, sai a yi sai a rubuta guda ɗaya. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake karamci, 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 subhanallah. Ta me muka fahimta a nan game da man amila ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik? Kun ga dukkanin alkhairai daga wurin Allah ne. To muka ga akasin haka fa, wa ma asabaka min sayyi'a, muka ga mummuna fa, mummuna ita ce musiba, ita ce bala'i, ita ce wata duk wani abu da zai hana ka sakat a duniyarka da lahirarka, shine mummuna. Abin da ake nufi da sayyi'a kenan. To idan muka duba muka gani, duk lokacin da mutum ya tsinci kansa cikin wata musiba, cikin wani bala'i, cikin wani ƙaƙa na kayi a duniya, haka ma kuma a lahira yana nan, Allah ya mana tsari da na duniya da na lahira. To daga saɓansa ne, laifinsa ne ya jawo masa wannan fitinar ta afka masa. Kamar misali, yana daga cikin musiba shine, yana daga cikin musiba da bala'i shine a damƙe wa mutum arziki. Ma'ana an ba wa mutum arziki sai kuma a zo a damƙe masa, ko kuma ba a bashin ba ma sai zama cewar ya dawwama cikin mai faƙirci. To wanda yake da arziki, ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya bashi arzikin kuɗi kenan nake magana. Tunda arzikin ba guda ɗaya bane, Mu ne kawai muke ɗauka wai mai kuɗi shine mai arziki. A'a, mai ilimi mai arziki ne, arziki kwa babba, mai lafiya mai arziki ne, wanda aka ba wa ɗa mai arziki ne. To duka ba ma tunanin wannan, kawai kuɗi muke hanga shine arziki. To wanda aka ba wa arzikin kuɗi, sai aka zo kuma aka damƙe shi, aka damƙe duk yanda zai yi ya biya nema babu. Kun saka yake faruwa. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so ikonsa ya damƙe abu, ya damƙe arziki daga hannun bawa, sai kaga cewar duk inda duk wata sana'a da zai je, wallahi sai dai ya faɗi. Duk wata hanya da zai bi, sai ga cewar yana bi an toshe ta, ko kuma yana shiga sai ga sarƙaƙiyar da ba zai iya bi ba, ko kuma yana bin sai samu cikas inda gobe ma ba zai biyo ta ba. To wannan shine, idan mutum ya ga wannan, famin nafsik, wallahi daga kanka ne, wallahi daga saɓan Allah da wannan dukiya. Idan mutum Allah ya bawa shi kuɗi ya saɓa Allah, baya tuna haƙƙin Allah akan iyalinsa, baya tuna haƙƙin Allah akan sa, a'a, shi dai kawai yana da kuɗi, ya buɗa wa iyalansa ta hanyar da ko sun yi saɓo ba bai damu ba. Wallahi ana nan ana tara mutum ya ci haramun bayan hanyar da aka buɗe masa ta arziki aka bashi, amma baya jin nauyin cin kuma dukiyar wasunsa, waninsa baya jin nauyi. Subhanallah, cin haramun, magudi a cikin mai dukiya, magudi a cikin tijara, magudi a cikin business, da kuma rashin bada haƙƙin wanda ya maka aiki. Dukka wannan manya-manyan saɓuɓɓuka ne. Mutum ya maka aiki na gumi, har gumin shi ya goge, baka bashi kuɗin shi ba. Zalunci da damƙewa mai aiki haƙƙin shi. Bayan wannan da rashin hana zakka, subhanallah. Bayan wannan da alfahari da ijab, ma'ana da ujub, jiji da kai, mutum yana da kuɗi da alfahari, mutum ya fi kowa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allaha auha ilai, yace lalle Allah yayi wahayi a gare ni an tawada'u, da ku kaskantar da kanku, hatta la yabghi ahadun ala ahad, har sai ya zama ba wanda zai cuci wani, wala yafkharu ahadun ala ahad, ba kuma ɗayan da zai wa ɗaya alfahari. Saboda haka idan ya zama da cewa akwai alfahari, akwai jiji da kai, to cuta za ta zo, sannan kuma ƙiyayya za ta shiga da hasada. Saboda duk lokacin da mutum yake alfahari ba za a so shi ba, kuma waɗanda suke da cutar hasada za su riƙa mai bijiro masa da ita. To subhanallah, da alfahari da dukkanin irin waɗannan abubuwa, duk wanda ya ga an damƙe masa arziki ya binciki kansa. Arzikin kuɗi ni'ima ce daga wurin Allah subhanahu wataala. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk wanda ya ga an damƙe masa daga wurin Allah, ya binkici kansa, ya wa kansa hisabi, ya koma ga Allah subhanahu wataala al'afu. Idan ya roƙe shi zai yafe masa, zai da masa da alkhairinsa. Sannan bayan wannan, abin da ban faɗa ba, idan aka damƙe arzikin bayan mutum shi ya janyo wa kansa, sai kuma sai ya ce me, ai an min sihiri, ai an sa min hannu, ai an min wane ne. Mutum bai sani ba. Mu fahimta, babban sihiri shine laifi. Wallahi babban sihiri shine laifi. Ba wani abu na sa hannu face laifukan mutum. Laifukan mutum su suka saka masa hannu, laifukan mutum su suka yi masa asiri, da haka suka dabaibaye shi, ni'imar da aka bashi ta tafi. To bayan wannan, jahilci. Ilimi ni'ima ce daga wurin Allah subhanahu wataala, jahilci fa bala'i ne kuma musiba ne wanda bawa shi ya janyo wa kansa. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk wanda ya zama kasance cikin jahilci, wa ya daure kafarsa? Musamman a wannan lokaci, wa ya daura kafarsa? Wa ya hana shi? Mutum ya iya neman abincin da zai ci, amma bai iya neman sanin mahaliccinsa ba, Da sanin annabinsa sallallahu alaihi wasallam, da sanin yadda zai bauta wa Allah. Bai sani ba. Wa ya ɗaure kafar shi? Yadda ba ɗaura kafan mutum a kan neman abin da zai ci ba, haka ba ɗaure shi a wurin yadda zai nemi ilimin sanin Allah ba. Saboda haka mutumin da ya tsinci kansa da jahilci, azaba ce, bala'i ne, musiba ne jahilci, saboda duhu ne. Tamkar mutum yana cikin duhun da baya ganin komai a jikin shi ne. Komai a jikin shi baya gani, ballantana kuma ya ga wani abin da yake wurin da yake. To shi kuwa ilimi haske ne, wanda da zarar hasken ilimi ya haska sai ka ga cewar kai kai kai, ashe can maciji ne kana cikin duhun nan. Ba dan Allah ya haska maka ba da tuni ya harbe ka, ashe can kunama ne, ashe can wani hatsari ne da yawa ya zagaye mutum. To saboda haka jahilci fitina ce, musiba ne. Wa ya jawo maka? Famin nafsik, laifi ne. Laifin rashin neman ilimi shi ya maida wa mutum jahilcin da kuma bala'i yana mutum yana cikin bala'i. To bayan wannan, ‘ya'ya ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ima ce babba, ni'ima ce ‘ya'ya babba daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan mutum ya sami ‘ya'ya, Allah ya azurta shi da ni'imar ‘ya'ya. Idan ‘ya'ya suka fanɗare, idan ‘ya'ya suka taurare, idan ‘ya'ya suka karkace, aka rasa yanda za a yi da su, suka ƙi jin magana, famin nafsik, shi dai Allah ya gama alkhairinsa. Ga sunan ya baka, ya arzurta ka. Abin da ya baka wato da nufi mai yawa. Na farko, waɗannan ‘ya'ya su zame maka shaya, wato subhanallahi, kamar wata shaya ce wacce ba ta baya sai dai ta gaba. Su zame maka hasken farin sanyin ido, su zame maka mataimaka. Kar mu manta wannan shaya ta farko, wato Allah subhanahu ta'ala ya ba wa ɗan adam ɗa saboda ya zame masa alkhairin da tun daga duniya yana moransa har ya mutu, har a tashi kiyama wannan amfanin ba zai yanke ba. Annabi alaihi salatu wasallam yake ce mana, idza mata ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalath, aikinsa ya yanke, saboda baya sallah, da haka ba za ba shi ladan sallah ba, baya azumi, ba za ba shi ladan azumi ba, baya sadaka, ba za ba shi ladan sadaka ba, illa min thalath, sai ɗaya daga cikin abu uku idan yana da shi. Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa sadaqatun jariya, idan yayi sadaka yana mai ransa da ransa a halin rayuwarsa, sadaqar da koda ya mutu tana gudana, kamar masallaci, kamar ruwa ma'ana rijiya, kamar bishiya, kamar gidan waƙafi na marayu, duka wannan koda ya mutu suna nan. To wannan sadaka ce jariya, tana nan ana rubuta masa har ila inda za ta ƙare. Bayan wannan, au ilmin yuntafa'u bihi, ko ya koyar da ilimi. Wani ilimi da ya koyar ya mutu ya daina koyarwa, amma waɗanda ya koyar da wannan ilimaka suna nan, suna amfanuwa, suna amfani da wannan ilimi. Ilmin yuntafa'u bihi, suna aiki da wannan ilimi. To don haka ya mutu amma aikinsa bai yanke ba. Duk abin da suka yi da wannan ilimin, amfani da suka yi da shi, shi ma yana da wannan kamashin. Sai annabi alaihi salatu wasallam ke cewa awwaladin salihin yad'u lahu, ko ɗa na gari wanda yake masa addu'a. Malamai suka ce wannan ɗa na gari sai ya kasance mutum shine sanadiyyar shiryar wannan ɗan. Amma idan ba tarbiyya mutum yi wa ɗan nan ba, subhanallah, ba zai samu ladan ayyukan da wannan ɗan yake yi ba. To da haka duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ‘ya'ya, ni'ima ce daga wurin shi, kangarewarsu kuma daga wurin iyayensu. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya bai iyayensu aiki. Responsibilities ɗin da yake kan iyaye shine su tarbiyyatar da yaransu, tarbiyya ta addini. Tarbiyya ta addini ita ce a sanar da mutum Allah, A sanar da mutum Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a sanar da shi shari'ar da ya kawo, sannan a ɗora shi kan implementing na wannan shari'a. A ɗora shi tun yana yaro akan yi aiki da wannan shari'a, shine addini, har ya girma ta zame masa jiki ibadatan lillah. Wannan shine ma'anar tarbiyyar musulunci. Amma muka duba ya muke yi. To wannan shine ma'anar tarbiyyar musulunci. Wannan shine a cikin responsibilities ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa iyaye. Bayan wannan kuma sai wasu abubuwa kuma da suke mi, sai kuma za a koya wa yaro sana'a, shine mi dalilin da ake sa mutum makarantar da zai koya ilimi na sana'a. Amma idan muka duba za mu ga cewar koyon ilimin sana'a a yanzu a wurinmu shine mai first, shine number one. Ana haifar yaro ana masa booking ɗin makaranta. Me zai koya a makarantar nan? Sana'a. Har ina mamaki idan na ga yara a zazzaune a class tun daga shekara 3, ina jin tsoro. In ce me aka kawo su? Su koyi sana'a? Ina tunanin nan in ce to yanzu sana'a tun daga shekara 3 za a fara koyanta har mutum furfura ta fara fito masa bai gama ba? Ina jin tsoron wannan. In ce tun daga yanzu? Musamman ma makarantar da zaka ga an je an ɗauki yaro, an ɗora, an jin ma'ana, an damƙa ragaman shi, an miƙa wa waɗanda subhana rabbi kafirai ne ko ruɓaɓɓun musulmai ne, wanda ba za su taɓa amfanarsa akan tarbiyyarsa ta musulunci ba. Alhalin farkon wajibi, aujabul wajib, shi ya sanar da yaro Allah, sanar da yaro Annabi alaihi salatu wasalam, a sanar da shi shari'a, a ɗora shi tun yana yaron nan, tun da aka haife shi akan yabi, tun bai san ma me ba har ya zo ya sani. Wannan shine aujabul wajib. To amma ina, sai kuma a tafi me ga kiwata gangar jikin yaro. Kaga yaro bulbul fes fes yana kyalli, kaya suna sheƙi, ba ruhi, ba a damu da ruhi ba, ba a tarbiyyantar da ruhi ba, ba a ba wa ruhi abinci ba. Da haka sai kaga idan mutum ya tashi yana abu, wani lokaci dabba ta fi shi saiti. I'm telling you, na yi observation akan dabbobi, wallahi al'azimu da na samu wasu ɗabi'unsu sun fi ɗabi'un da muke, wallahi kamala, sun fi ɗabi'un da muke, wallahi al'azim, har na ce zan yi rubutu akan wannan. Sun fi kamala, sun fi tarbiyya, saboda me? Yawanci ba a yi mana tarbiyya ta ruhi, tarbiyyar gangan jikin ya ke mana. Sai kaga mutum yana yin abu ka rasa ma da me zaka fassara shi, ka rasa wace kalma zaka iya faɗa masa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ƴan uwa, insha Allah zan tsaya a nan. Insha Allah shiri na gaba zan ci gaba da magana akan wannan topic da na ɗauko na wannan aya mai girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Saboda me? Mu zauna lafiya, mu fahimci maganar Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala, mu zauna lafiya. Dama me ya kawo mana ruɗani da wuya da wannan katantanwar da muke? Rashin sanin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mutumin da ya gane wannan ayar sai zauna lafiya. Kullum yana cikin me yi wa kansa hisabi. Da zarar ya san laifinsa, maza maza sai ya koma ga Allah. Huwal ghafur, huwal ghaffar, huwal afu. Kamar yadda kuka ja sanya hanyar sanin Allah, Allah haka yake. Sai ka nemi gafara, ka nemi afuwa, sai Allah ya warware shi kenan, sai ku shirya da mahaliccinka. والله تعالى أعلم، ونسبة العلم إليه أسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.